Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Mun riga mun tsallake manziloli da dama daga farkon wannan littafi: ya ƙaza, basira, fikra, azm, muhasaba. Kuma karatun ƙarshe, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, mun kawo ƙarshen babin tuba, inda ƙarshe ma ne yake cewa wal naqtasir ala hadha al-qadri min dhikri tawbati wa ahkamiha wa thamaratiha. To ya kamata mu takaita akan wannan kadarin na ambatan tuba da hukunce-hukuncen tuba da abin da take tsirarwa. Fa innahu ma uqila al-kalamu fiha illa li fard al-hajati wa darurati ila ma'rifatiha. Ba wani abin da yasa aka tsawaita magana akan tuba sai da saboda tsananin bukatuwa da darura zuwa saninta, sanin menene tuba, wa ma'rifati ahkamiha, da sanin hukunce-hukuncenta, wa tafasiliha wa masailiha, da rabe-rabenta da kuma matsalolinta. Kamar yadda muka yi kuna gani, tun kafin azumi muke cikin babin tuba, har sai wannan makon da ya wuce muka kawo ƙarshen babin. Kuma a hakan ma an ciccire abubuwa da dama daga cikin babin. Ya ce: wallahu muwaffiqu li mura'ati dhalika wal qiyam bihi amalan wa halan kama waffaqa lahu ilman wa ma'rifa. Allah subhanahu wa ta'ala shine zai mana muwafaqa, wato muna roƙon muwafaqa zuwa kiyaye wa'annan abubuwan da muka sani kamar yadda muka san su akan ilimi da fahimta. Allah ya ba mu ikon kiyayewa aiki da hali. Fama khaba man tawakkala alaihi wala da bihi wala ja'a ilaihi. Dukkanin wanda ya dogara akan Allah, ya nemi tsari da shi, ya nemi mafaka a wajensa, baya taɓewa. Wala haula wala quwwata illa billah. Ce faslun: faqad alimta anna man nazala min manzilati tawbati wa qama fi maqamiha nazala fi jami'i manazil al-islam. To yanzu dai ka riga ka sani cewa dukkanin mutumin da ya sauka a manzilin tuba, ya tsaya a wannan mukamin na tuba, to ya sauka a dukkanin manziloli na addinin musulunci gabaki ɗayansu. Wa anna tawbatal kamilata mutadamminatun laha wa hiya mundarjatun fiha, mundarjatun fiha. Kuma tuba kammalalliya, tuba wacce ta kammala gabaki ɗayanta, wato ta kasance ta ƙunshi dukkanin manzilolin addinin musulunci, kuma duk sun shiga ƙarƙashinta. Walakin la budda min ifradiha bil dhikri wat tafsili tabyina li haqaiqiha wa khawasiha wa shurutiha. Sai dai babu makawa da kaɗaita tuban da ambato da rarrabewa don a yi bayanin hakikata da abin da take keɓanci da su da kuma sharuɗanta. Fa idza istaqarrat qadamuhu fi manzil tawbati, idan digajigansa suka kafu, suka daidaitu akan wannan manzila ta tuba, nazala ba'dahu manzilal inaba. To sai wani manzili muka shiga? Manzilin al'inaba. Al'inaba shine komawa ga Allah subhanahu wataala. Wa qad amara bihi ta'ala fi kitabihi. Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da komawa gare shi a cikin littafinsa. Wa athna ala khalilihi bihi, kuma ya yaba wa badaɗinsa, wato Annabi Ibrahim, da wannan komawa. Faƙala, ya ce: wa anibu ila rabbikum, ku komo zuwa Ubangijinku, a cikin suratul Zumar. Wa qala inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Ya yaba wa Annabi Ibrahim, ya ce Annabi Ibrahim mai haƙuri ne, mai taushin zuciya, mai komawa ga Ubangiji subhanahu wataala. Sannan mana ya kawo ayoyi da dama inda ake zancen inaba, kamar faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ce: afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Yace tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Wato tunatarwa ce ta samun basira da kuma wa'azantuwa ga dukkanin bawa munib, mai komawa ga ubangijinsa subhanahu wata'ala. Haka yake cewa huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Babu waɗanda suke tunawa sai waɗanda suke koma ga Ubangiji. Can kuma yake cewa munibina ilaihi wattaquhu, ku zama masu komowa ga Ubangiji kuma ku ji tsoronsa. Yace akan Annabi Dawud alaihi salam, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Ya nemi gafarar ubangijinsa, ya faɗi yana mai sujjada, yana ya koma ga ubangijinsa subhanahu wata'ala. Haka yake cewa wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib, udkhuluha bi salam. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi, wanda yake jin tsoron Ubangiji subhanahu wataala akan gaibi bai gan shi ba, wa jaa bi qalbin munib, ya zo da zuciya mai komawa ga ubangijinsa. Haka kuma ya ba da labari cewa albushir yana tare ga waɗanda suke inaba, walladhina ijtanabu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra. Waɗannan da suke wato nisantar gumaka, ba sa bauta mata, kuma suka koma ga ubangijinsu, waɗanda suna tare da albishir. To ya ce wal inabatu inabatan, komawa komawa iri biyu ce. Inabatun li rububiyyatihi wa hiya inabatul makhluqati kulliha. Komawa zuwa rububiyyar Allah subhanahu wata'ala, kasancewar Allah shine Rabbu. Wannan ita ce komawa ta dukkanin ababen halitta. Yashtariku fiha al-mu'min wal kafiru, da mumini da kafiri dukkaninsu suna cikin wannan komawar, suna musharaka a cikin wannan komawar. Wal birru wal fajiru, da wanda yake wato mai kirki da wanda yake fajiri. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, ina so a tabbatar wani abin yana yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, wa idza massan nasa dhurrun da'aw rabbahum munibina ilai. Idan wani abu na cutarwa ya samu mutane, sai su dinga kiran ubangijinsu, suna roƙon Allah, suna komawa zuwa gare shi. Fa hadha amun fi haqqi kulli da'in asabahu dhur. Wannan ami ne, wato ya ƙunshi dukkanin wani wanda ke kiran Allah wanda wata cuta ta same shi. Kama huwa alwaqi, wanda haka abin yake. Kamar yadda muka ba da misali da azumi, yanzu wannan ciwon na corona, duk inda ka je a duniya kowa cewa yake Allah kare, da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba, saboda ciwo ne rana ɗaya ko wane ne kai yana samun ka sai ka ji an ce a mutu. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sarki ne, mai kuɗi ne, babba ne, yaro ne, namiji ne, mace ne, ba ruwansa. Ya kwashe mutane da saboda kowa cewa ke Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Har wanda baya sallah ma cewa ke Allah tsare mu. To saboda haka wannan shine koma ga Allah a cikin rububiyarsa, cewa mutum ko mun lalace ba sai ya san cewa Allah ne kadai zai iya fitar da shi daga cikin irin wannan hali. Yace wa hadhihi inabatu la tastalzimu islam, wannan komawa kuwa ba ta wato lizimtar musulunci. Bal tujami'u shirka wal kufr, wani sa'in ma sai ta zama ta ƙunshi shirka da kafirci, kama qala ta'ala fi haqqi haula'i, kamar yadda Allah ya faɗa cikin haƙƙin wa'annan mutanen, thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum. Idan ya dandana musu rahama daga wajensa, bayan ya fitar da su daga wannan tashin hankali su ji wannan damuwar, sai ka ga wasu su kuma sun koma suna shirka da shi. Sai ka ji mutum lokacin da yake buƙata ya ce Allah kai mun bashi lafiya, Allah ka bani lafiya, yana samun lafiya, gobe sai ka ji wajen boka, ya je wajen tsafi, ya je wajen kafircin, sai yana shirka, yana gun baƙaƙen aljanu. Wato ya manta da cewa Allah kaɗai da ya masa shi ya kamata ya bauta masa. Saboda wannan komawa ce ga Ubangiji akan rububiyarsa.
Dan saboda su kafirce da abin da muka ba su. To wace ce ɗayar? Ce al-inabatu thaniya, komawa ta biyu, inabatu awliyaihi, komawar waliyan Allah, masoyansa. Wa hiya inabatu ilahiyatihi, wa hiya inabatun li ilahiyatihi inabata ubudiyyatin wa mahabbatin. Wato ita ce komawa zuwa ilahiyar Allah subhanahu wa ta'ala, komawa wato ta ubudiyya, komawa ta soyayya. Wa hiya tatadammanu arba'ata umur, ita kuma ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Al-khudu'u lahu, wato kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iqbalu alaihi, da fuskantar Allah, juyawa a fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wal i'radu amma siwahu, da bijirewa dukkanin abin da yake ba shi ba. Da akwai mahabbatu da san sa, abu guda huɗu. Na farko shine mahabbatu, san Allah, sannan kaskantar da kai ga Allah, sannan fuskantar Allah, sannan juyawa da barin dukkanin abin da yake ba Allah ba. Fala yastahiq ismul munib illa man ijtama'at fihi hadhihi al-arba'a. Wato banda wanda ya tara abubuwan guda huɗu, ba wanda ya cancanci sunan a ce masa munib, a ce masa ya koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa tafsir salaf li hadhihi al-lafza yajuru ala dhalik. Kuma fassarar da magabata suke wannan lafazi na inaba duk ya dogara akan waɗannan abubuwa guda huɗu, wato soyayya da ƙasƙantar da kai da fuskanta da juyawa. Kamar yadda muka faɗa, in ka ce kai bawan Allah ne, bauta ta ƙunshi abu guda biyu: gayar soyayya da gayar ƙasƙantar da kai. Duk wanda ya ce ga Ubangiji, ya ce ni bawan Allah ne, to in ka yadda kai bawa ne, ka san kai ba komai ba ne a gabansa. Saka wannan shine khudu'i. Sannan kuma ba abin da kake so sai abin da yake so, shi kake so, wannan shine muhabba. Sannan ka tsaya ka fuskance shi, baka kallon kowa sai shi. Wannan ita ce cikakkiyar komawa ga Allah. Kuma ko a cikin ɗan adam, in mutum ya ce yana da bawa ko yana da yaron gida, wannan shine ake kira wato cika, ya zama ga soyayya, ga girmamawa, ga tsayawa akan abin da mutum yake so, da kuma ƙin sauraron kowa banda wannan. Wa fil lafzati ma'anar isra war ruju wa taqaddum. A cikin lafazin akwai ma'anar yin sauri da komawa da gabata. Fal munibu ila Allah al musri'u ila mardati. Wanda ya koma zuwa Allah yana gaggawa zuwa yardar Allah. Duk inda ya ce ga abin da Allah yake so yake ya je ya samu yardar Allah. Arraji'u ilayhi kulli waqtin, yana komawa ga Allah a kowane lokaci. Al-mutaqaddimu ila mahabbihi, ya zama magabaci a cikin abin da Allah yake so. To wannan shine shimfiɗa da Imam Ibn Qayyim yewa wannan babi. To sai ya kawo maganar shi Imam Abu Sa'id Harawi, sahibul Manazil, ya ce ga me ya ce akan inaba. Ya ce al-inabatu fil lughati ruju. Inaba abin da take nufi a cikin lugar Larabci ar-ruju'u, komawa ga Allah, komawa. Wa hiya hahuna ar-ruju' ila al-haqqi. Anan abin da take nufi komawa zuwa al-haqq, wato Allah. Duk inda anan aka ce al-inaba, kamar yadda ya ce munib ko ya ce anabu ko munibina ilaihi ko anab, duk wannan komawar da yake magana da masu komawa, ko abdul munib, dukkaninsu ma'ana komawa ila al-haqqi, ila Allah, wato zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya thalathatu ashiya. Ita kuma inaba abu guda uku ce. Ar-ruju'u ila al-haqqi islahan kama raja'a ilayhi i'tidaran, ɗaya kenan. War-ruju'u ilayhi wafa'an kama raja'a ilayhi ahdan, biyu kenan. War-ruju'u ilayhi halan kama raja'a ilayhi ijabatan. Ar-ruju'u ilayhi islahan, komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kyautatawa, kama raja'a ilayhi i'tidaran, kamar yadda ya koma zuwa gare shi da uzuri.
Na biyu, arruju'u ilaihi wafa'an kama raja'a ilaihi ahdan, komawa ga Allah subhanahu wata'ala yana cika alkawari kamar yadda ya koma zuwa gare shi wajen ɗaukan wannan ahadin da alkawarin da ya ɗauka wajen Allah. Sannan wa ruju'u ilaihi halan kama raja'a ilaihi ijabatan, komawa zuwa gare shi a cikin halinsa kamar yadda ya koma zuwa gare shi wajen amsawa. To ga bayani. Na farko ya ce arruju'u ilaihi, arruju'u ila alhaqi islahan kama raja'a ilaihi i'tidaran, komawa zuwa Allah kyautatawa kamar yadda ya koma zuwa gare shi akan uzuri. Yace lamma kana ta'ibu qad raja'a ila Allah bil i'tidari wal iqla'i an ma'siyatihi, wato tun da shi wanda ya tuba ya koma zuwa wajen Allah ta hanyar neman uzuri da ciruwa daga cikin zunubinsa. Kana min tatimmati dhalika ruju'uhu ilayhi bil ijtihadi wan nusi fi ta'atihi. To yana cikin kammalar wannan ya koma zuwa gare shi ta hanyar ijtihadi da nasiha, wato kyautata aikin a nufin alkhairi, kyautata aiki a cikin da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mutum sanda ya saba wa Allah, ya gane ya saba wa Allah, yayi nadama, ka koma wajen Allah ka ce Allah na san na saba maka. Allah na san ka hana na aikata kaza na aika. Allah na san idan baka yafe min ba na ba da inda za ni. Allah zuciyata ce tafi ƙarfi na, shaiɗan ne ya galaba a kaina. Wannan abin da na yi, na yadda cewa na saba, na tuba, ka yafe min, kai uzuri. Sai Allah ya karɓa. To da ya karɓa, kai kuma me kamata ka yi? Sai ka kyautata. Da ba ka sallah, kaga cewa wannan wasan da kake da sallah laifi ne, in Allah ya kama ka da shi ka mutu akan wannan, kaje ka je ka yi nadama, ka tuba, ka yi uzuri, ya karɓa. To yanzu daga yanzu sai ya zama kar a same ka akan rashin sallah, ko akan makarar sallah, ko akan gudun sallar jama'a. Idan zaka yi sallar jama'a, kamata dinga ganin ka kullum kana cikin masallaci, kana sahun farko, kana yawan nafila. Wato sai ka biyo wannan mummunan aikin, sai ka biyo ka fara mai kyakkyawan aiki. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai dai wanda ya tuba, ya imani, ya aiki aiki nagari. Wa qala, kuma ka Allah ce illal ladina tabu wa aslahu, sai dai waɗannan da suka tuba su kuma suka kyautata. Wato idan mutum ya bar zunubi sai kuma ya dawo ya fara aiki na alkhairi, shine ma'ana farko ta komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tanfa'u tawbatun wa batala, tuba da batala ba ta da amfani. Yau ka ce ka tuba, sannan kuma ka ci gaba da tabargaza. Idan dai har ka tuba, sai a ga aikinka ya kyautatu. Fala budda min tawbatin wa amalin salih, babu mafita sai da tuba, an haɗa tuba da aiki nagari. Tarkun lima yakrahu wa fi'lun lima yuhibbu, barin abin da Allah baya so da aikata abin da Allah yake so. Takhallin an ma'asiyatihi wa tahallin bi ta'atihi, kuɓuta daga sabansa da yin ƙawa da kwalliya da da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine na farko, arruju ilayhi islahan kama raja'a ilayhi i'tidara. To na biyu ya ce arruju'u ilayhi wafa'an kama raja'a ilayhi ahdan. Yace to wa kadhalika ruju'u ilayhi bil wafa'i bi ahdi, haka kuma komawa ga Allah da cikawa da ahadinsa. Kun tuna sayyidul istighfari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin cewa wa ana ala ahadika wa ahadika wa ahadika mastata'tu. Da ya zo tuba wajen Allah, bayan ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ya ce wa ana ala ahadika wa'adika wa ahdika mastata'tu, ni ina nan na tsaya akan ahadinka da wa'adinka gwargwadon iyawa. To wannan alkawari ka ɗauka cewa na yadda na ɗauki umarninka Allah, abin da ka ce na yi da abin da ka ce na bari, na ɗau alkawari. Da ya zo tuba, na ɗau alkawari zan tsaya akan wannan alkawarin iyakacin iyawata. To da ka koma ka ɗauki wannan alkawarin, mai ya kamata ka yi? Sai ka cika wannan alkawari. Shi ne ce a ruju ilaihi bil fa'i, ya koma zuwa gare shi da cika wannan alkawarin da yayi, kama raja'ta ilaihi inda akhdh al-ahdi alayka, kamar yadda ka koma zuwa gare shi lokacin da ya karɓi wannan ahadi daga gare ka. Faraja'ta ilaihi bid-dukhuli tahta ahdihi awwalan. Ka koma wajen Allah na farko lokacin da ka shiga ƙarƙashin ahadin Allah, ka komo, da kana saba masa, sai ka dawo ka ce na dawo Allah, na tuba, daga yanzu abin da ka ce na yi zan aikata iyakacin iyawata, idan abin da ka hana ni zan hannu iyakacin iyawata. To fa alayka bil ruju'i bil wafa'i bima ahadtahu alayhi thaniyan. To ya wajibi akan ka ka koma zuwa gare shi dai, wato da cikawa da abin da kai masa alƙawari, wato shine komawa ce. Shi komai farko daga wajen Allah yake farawa, ƙarshe ma wajen Allah yake kuma. Allah shine al-awwal wal akhir, shine shi ya karɓi tuba, shine ya yarda kafin ka tuba, sannan in ka tuba shine zai karɓi tuba. Saka in ka koma wajen Allah, komawa farko shine na dawo ɗaukan amanar alkawarinka. Komawa ta biyu, na dawo na cika. Waddinu kulluhu ahadun wa wafa'u. Addinin musulunci ga baki ɗaya wannan yarjejeniyar ce da cikawa. Fa inna Allah akhadha ahdahu ala jami'il mukallafina bi ta'atihi. Allah ya ɗauki alkawarinsa akan dukkanin wanda ya ɗora wa nauyi, ya ɗauki alkawarin cewa za su bi shi. Fa akhadha ahdahu ala anbiya'ihi wa rusulihi ala lisani malaikati. Ya ɗauki wannan ahadin daga wajen annabawansa da manzanninsa akan harshen mala'iku. Aw minhu ila rasuli bila wasitatin kama kallama Musa, ko kuma tsakanin, ko kuma daga wajensa zuwa manzo ba tare da wani a tsakiya ba, kamar yadda ya magana zance da Annabi Musa alaihi salam. Wa akhadha ahdahu ala al-umami bi wasitati rusuli. Ya ɗauki alkawari daga wajen al'ummomi ta hanyar manzanni. Manzanni sun zo sun ce to kun ɗauki alkawari daga wajen Allah cewa kun yi iman da Allah, Allah shine Allah, ku ce to Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza. Daga sanda ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka shiga ƙarƙashin wannan alkawarin na cewa abinda Allah ya ce ka yi shi za ka yi, abinda ya ce ka bari shi za ka bari. Daga sanda ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka shiga alkawarin cewa wannan aikin zan yi shi akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda wannan alkawari ka ɗauka, ba wanda yake da yancin ya fita daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da yancin ya fita daga cikin tauhidi. Daga ran da ka bar Allah, ka fara bin aljannu, ka fara bin gumaka, ka fara bin tsafi, ka fara bin tsubbu, ka fara bin wani ubangijin ba Allah ba, ka fita daga alkawarin la ilaha illallah. Daga sanda ka fara ɗaukaka maganar wani akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da barin sunnar manzon Allah da sunnar wani, to ka fita daga alkawarin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa akhadha ahdahu ala al-juhali bi wasitati ulama'i, kuma ya ɗauki alkawarinsa akan waɗanda su ba su da ilimi, sai ya ɗauka ta wasitar malamai. Dukkaninmu nan malamai ne za su karanta da mu. Saka malamai su, tunda babu manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Saka mu ɗin nan da muke jahilai, malamai ne suke sanar da mu, muke ɗauka alkawarin Allah daga hannunsu. Fa akhadha ahdahu ala haula'i bi ta'limi wa ala haula'i bi ta'allumi. Ya ɗauki alkawarinsa a wajen malamai cewa sun ɗau alkawarin za su karantar. Duk wanda Allah ya ba ilimi, ya alkawari ne duka daga wajen Allah cewa zai sanar da wannan ilimin, saboda ɓoye ilimi zunubi ne. Sannan kuma ya ɗauki alkawari a wajen wanda bai ba wa ilimin ba shi ma cewa zai nemi ilimi. Rashin neman ilimi zunubi ne. Shi yasa idan mutum ya saba wa Allah saboda bai san sako ba ne, amma fa yana da halin ya san cewa sako ne ya iya nema, Allah zai kama shi da zunubin sako, zai kama shi da zunubin rashin neman ilimi akan cewa yadda zai bauta wa. Saka jahilci zunubi ne. In dai kana da malami, kana da makaranta, kana da inda zaka je, ka zauna baka je ba, kana saba wa Allah subhanahu wataala akan rashin neman ilimi. Ka saba wani alkawari na at-ta'allum. Kamar yadda malami da Allah ya sanar da shi zai zauna shim ya bar ilimi a cikin zuciyarsa, yana kallon mutane bai amfana da su wani abu ba, to shi ma zunubi yake yi saboda bai cika wani alkawari na at-ta'lim ba. An gane ko? Wa madahal mufina bi ahdihi, Allah ya yaba wa waɗanda suke cika alkawarinsa, Wa akhbarahum bima lahum indahu min al-ajr, ya ba su labarin abin da suke da shi a wajensa na lada. Faqala, ya ce, man awfa bima ahada alayhi Allah fa sayutihi ajran azima. Wanda ya cika abin da ya alkawari ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai ba shi lada mai girma. Wa qala wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawari, alkawari lallai abin tambaya ne. Wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum. Ku cika alkawarin Allah idan kun yi ahad, kun yi wani alkawari, duk alkawarin da ku ɗauka. Yace wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, wa'anda suke cika alkawarin su idan sun yi alkawari. Wa hadha yatanawalu uhudahum ma'a Allahi bil wafa'i lahu bil ikhlasi wal imani wat ta'a. Wannan ya ƙunshi ahadin da suka yi wa Allah na cewa za su cika masa wani alkawari da ikhlasi da imani da da'a, wa uhudahum ma'al khalqi, da alkawarin da suka yi tsakaninsu da bayin Allah. Wa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari cewa anna min alamatin nifaqi al-gadra ba'da al-ahdi, cewa a cikin alamomin munafunci shine wato zobewa bayan alkawari. Mun yi wani a cikin sanda muke magana akan annifaqu, mutum ya alkawari ya saba, ya alkawari ya juya baya, wannan munafiki ne, alamar munafunci ce. Fama anaba ila Allah man khana ahadahu wa gadara bihi, dukkanin mutumin da ya ha'inci a cikin alkawarinsa ko ya saba, ya kiya aikata shi, wannan bai koma ga Allah ba. Kama annahu lam yunib ilaihi man lam yadkhul tahta ahad, kamar yadda wanda ma bai shiga ma ƙarƙashin ahadin batun farko bai koma ga Allah ba. Fal inabatu la tatahaqqaqu illa bi iltizamil ahdi wal wafa'i bihi. Komawa ba ta haƙiƙanta sai da lizintar ahadi da kuma cika shi. To sai na uku ya ce qawluhu, faɗarsa, arruju'u ilaihi halan kama raja'ta ilaihi ijabatan, ko ka koma zuwa gare shi a cikin hali kamar yadda ka koma zuwa gare shi cikin amsawa. Ai huwa subhanahu qad da'aka fa ajibtahu bi labbaika wa sa'adaika qawlan. Ai Allah ya kira ka, ka amsa masa da labbaika wa sa'adaika da baki. Menene labbaika wa sa'adaika? Kana cikin zunubin ka, zunubi. Ka san mun faɗa mun ce ita tuba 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 ce tsakanin tuba guda biyu. Kamar da Allah ke cewa kuma taballahu alaihim liyatubu. Yace laqad taballahu alal mu'minin. Ko wato kana can kana sabon Allah. Tuban farko, komawa farko, Allah ne ya dawo wajenka, ya kira ka. Shi ne wannan thumma taba alaihim. Shi ya dawo, shi ya ga dama, kana can kana shashancin ka baka ma, sai ya kirawo ka, ya taɓo ka. Kamar kana tafiya ka je sai ya taɓa ka da ka faɗa ka waiwayo, shi ya fara waiwayar ka. Sai ka amsa, ka amsa masa, ka ga cewa abin da kake bari, sai ka dawo ka tuba wa Allah. To sai kuma ya sake karɓar tubanka, shi ne tuba ne. Wato tuba daga wajen Allah na kiranka, da sai kuma tubanka kai da kai wa Allah, sai kuma tubansa dai komawa zuwa gare ka da karɓar tuban naka. To wannan kiran na farko ijabatan da ka amsa, ka dawo, to sai kuma ka gaskata wannan amsawar, ka ce labbaika. To yaya aka san ka tuba? Sai a gani a cikin halinka. Da kana nan yau kullum kana can kana shashanci, kana yawon dare, kana shan ƙwaya, kana wane ne, kana wane ne, kace ka tuba. To ya kamata a ga halinka ya canza. Wajen sallah baka wasa, wajen mu'amalarka babu ha'inci, kana girmama na gaba da kai, kana kyautata zumunci tsakaninka da ɗan uwanka. Maganganu marasa daɗi da gulma da tsegumi da sharri da ƙazafi ka daina. Wato wannan shine alamar inaba. Ba kawai mutum ya ce ya tuba da baki ba, ana so a gani a cikin halinsa. Shine na ƙarshe, wato kowa halinka ga baki ɗaya ya canza. Ya ce fala budda min al-ijabati halan tasaddaqa bihi al-maqal. Wato lallai in dai ka koma, sai ka koma komawa na hali wanda wato zai gaskata wannan magana da kai cewa ka tuba.
Fa innal ahwala tusaddiqu al-aqwala aw tukadhibuha. Su fa halaye su suke gaskata zance ko su karyata ta. In mutum ya ce ya tuba, me yake wai kare ya ce mu gani a ƙasa. Ko in ji kare mu gani a ƙasa. Ba kawai a ce ai ya tuba, ai ba ma sai ya faɗa ba. In ya tuba kowa zai gani. An gane? Saka halinka shi zai gaskata cewa ka koma wajen Allah nan ko baka koma ba. Wa kullu qawlin falyusaddiquhu falisidqihi wa kadhibihi shahidun min hali qa'idi. Dukkanin magana da mutum ya faɗa akwai shaida daga cikin halinsa da zai gaskata magana nan ko ya karyata. An gane ko? Ya ce fakama raja'ta ilayhi ijabatan bil maqali, kamar yadda ka koma zuwa Allah ka amsa masa da magana, farja ilaihi ijabatan bil hali, ka koma zuwa gare shi wato amsawa da hali. Qala al-Hasan rahimahullah, Hasan yana cewa ibn Adam, ya kai dan Adam, laka qaulun wa amalun wa amaluka aula bika min qaulik. Kana da aiki, kana da magana, kuma kana da aiki. To aikinka ya zama ya fi muhimmanci a kanka akan magana. Ba mu ce dinga faɗa ce ai ina da gaskiya, ai ina da haƙuri, ai ina da, a'a, kai gaskiyar kai haƙurin. An gane ko? Wato kai gaskiyar kai haƙurin ya fi ka faɗa da baki ka ce kana yi. Ni ina son Allah, to kana son Allah kai ta faɗa, a'a, a aikace ka aikata a ga cewa kana son Allah. Shi ne ce wato ya ce amaluka aula bika min qaulik. Walaka sariratun wa alaniya wa sariratuka amlaku bika min alaniyatik. Kana da abin da yake kana abu na koye, kana da abin da yake a bayyane. To abin da yake koye a wajenka ya fi mallakuwa a wajenka akan abin da yake bayyane ɓoye a sirri. To faslon, mun yi magana kan wannan guda uku. Yanzu abubuwan guda uku kuma yaya suke samuwa? Kun an tuno yadda littafin nan yake, kun yi magana ko an ce ina ba abu guda uku ce. Ya ce arruju'u ila alhaqqi islahan kama raja'a ilayhi i'tidaran, wa ruju'u ilayhi wafa'an kama raja'a ilayhi ahdan, wa ruju'u ilayhi halan kama raja'a ilayhi ijabatan. Mun yi bayanin su. To na farkon da muka fara, arruju'u ilayhi islahan kama raja'a ilayhi i'tidaran, ta yaya ake tabbatar da shi? Yanzu haka za a koma kowanne kuma guda ukun nan, kowanne kuma zai kawo shi kuma abubuwa guda uku wanda a kansu ya dogara. Ya ce wa inna ma yastaqimu ruju'u ilayhi islahan bi thalathati ashiya. Komawa ga Allah islahan, mutum ya ce lallai ya koma ga Allah wajen kyautatawa, wannan yana samuwa da abubuwa guda uku. Bil khuruj min at-tabi'ati wa tawajjuh ila al-atharati wa istidrak al-fa'itati. Wannan guda uku. Yace bil khuruj min at-tabi'ati, wato daga fita daga haƙoƙi, wa tawajjuh ila al-hatharati, daga raɗaɗi akan tuntuɓe, wastidrakil fa'itati, da riskarwa ga abin da ya fauce. Al-khuruj min at-tabi'ati, fita daga haƙoƙi, ai huwa tawbatu min adh-dhunubi allati bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala wa ada'i al-huquqi allati alayhi lil khalq. Mutum ya fita ya tuba daga zunubin da yake tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ba da haƙƙin mutane. Idan dukiyar wani ce a hannunka, ka ci dukiyar mutane, ka ce ka tuba, to in dai ka tuba, to ka ɗauki dukiyar nan tasu ka mayar musu, ko su karɓa ko su ce sun yafe. Amma in ka ce ka tuba ka zauna kana cin dukiyarsu, ba ka koma ba, ba kai wannan islahin cewa kai ai yadda ka ko kai uzurin nan, sai kuma ka kyautata. To cikin islahin, cikin kyauta shine ka koma ka mayar musu da haƙƙinsu. Idan wani abu kai musu na ɓata suna, ka je ka warware, ka gyara, ka ba su haƙƙinsu. In kuma zunubi ne tsakaninka da Ubangiji, shi kuma ka tuba, shi ma ka fita daga wannan haƙƙi. To wannan shine na farko, shine yake cewa al-khuruju min at-tabi'ati. To na biyu, At-tawajju'u lil atharati, wato jin raɗaɗin tuntuɓe. Idan ka tuno sabon da kai wa Allah subhanahu wata'ala, ya kamata zuciyarka ce raɗaɗi in dai ka tuba. Da kana sabo, a ƙazafi ne, shan giya ne, zina ne, ka tuba, to idan ka tubo, to sai ka yi raɗaɗi zuciyarka, sai ka ji ba daɗi, ka ji ciwon wannan abin da ka yi, ya zama kana ji, shine alamar ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa tawajjuhu, ya ce ya tamilu shay'ani, yana wato yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu, ya ƙunshi ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, na farko, an ya tawajja'a li atharatihi idza athara, wato ya zama yana jin zafin tuntuɓansa idan ya tuntuɓe. Tuntuɓe shine ka kaucewa wani abu na Allah, umarninsa baka aikata ba ko hannunsa ka je ka aikata. Fa yatawajja'u qalbuhu wa yasadi, zuciyarsa ta ciwo, yayi ciwon kai, ya dinga ciwon kai, yana damuwa, ya ga ya saba wa ubangijinsa. Fa hadha dalilun ala inabatihi ila Allah. To wannan abin da yake nuni zuwa komawarsa ga Allah subhanahu wata'ala, bi khilafi man la yata'allamu qalbuhu wa la yansadi'u min atharatihi, sabanin wanda zuciyarsa ba ta jin zafin komai kuma baya wani ciwon kai akan wannan tuntuɓen. Ka yi tuntuɓe baka ji zafi ba, ai baka yi tuntuɓe ba, baka san ma ka yi tuntuɓe ba. To mutumin da ya san cewa ya saba wa Allah, to in ya tuno ya ji zafi, zuciyarsa ta ƙone cewa ya saba wa ubangijinsa. Ya ce yana cikin alamar ina ba. Wanda ko baya jin wannan zafin, innahu dalilu fasadi qalbihi wa mautihi, wannan yana nuni zuwa bacin zuciyarsa da mutuwar zuciya. Athani, na biyu, an yatawajja'a li atharati akhihi almu'min idza athara. Ma'ana ta biyu shine zuciyarsa ta yi zafi idan ya ga ɗan uwansa mumini yana sabawa Allah. Hatta ka annahu huwa alladhi athara biha, har sai ya ji kamar shi shine yayi wannan tuntuɓa. Kamar ka ga ɗan uwanka ya tuntuɓe ne, sai ka ji zafi kamar kai kai tuntuɓa. To haka in ka ga ɗan uwanka yana zunubi, sai ka ji ciwo kamar kai kake zunubi. Wala yashmat bihi, kada kai masa dariyar mugunta. Wannan yana alamar ina ba. In ka ji mutum kullum ba shi da aikin yi, sai dai ya ce ai wane mashayin giya ne, ai wane makareci ne, ai wane kaza ne, ai wane kaza ne, ai wane kaza ne, to shi wanda yake faɗa nan bai koma wa Allah ba. Duk sanda ka ji mutum ya wa ɗan uwansa mumini dariyar mugunta akan saɓon Allah, to shi bai koma wa Allah ba. An gane ko? Kamata in kaga yayi aikata, ka ji zafi kamar kai kake aikatawa, kai masa addu'a, ko ka masa dariyar mugunta. Fa huwa dalilun ala riqqati qalbihi wa inabatihi. Wannan shine yake nuni zuwa taushin zuciyarka da inabarka. Muna cikin wani lokaci da mutane gani suke yi ai alamar cewa mutum bawan Allah ne shine ya ta zage mutane, ya ta fallasar mutane, ya ta nuna, ya ta tona musu asiri, ya ta musu dariya, ya ta ɓata musu na. To wannan ita ce alamar cewa mutum bai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To na ukun su, alamar da wanda shi islahi yake tsayawa da shi, istidrakul fa'itati, riskar abin da ya fauce. Wa huwa istidraku ma fatahu min ta'atin wa qurbatin bi amsalha aw khairin minha. Abin da ya wuce maka na da'a ko kusanci ko aikin kusanci ga Allah, sai ka nemi ka riske shi da abin da ya kama da shi ko abin da ya fi shi alkhairi. Zakka ce baka bayar ba, ka tuba, to lalle ka koma ka ba da zakkan nan da baka bayar ba. Sannan in ka ba da zakkan ma, ka zo ka fara sadaka. An gane ko? Sai wato ka zo ka riska ka kawo, sannan kuma ka zo ka kawo alkhairi a kai. Shine ka riski abin nan da ya kuce maka idan zai. Wala siyama fi baqiyati umrihi inda qurbi rahilihi ila Allah ta'ala, musamman a cikin abin da ya ragu na rayuwarka lokacin da ka kusan tafiya zuwa Ubangiji ta'ala. Babu abin tausayi irin mutumin da zaka ji shi shekara 60, shekara 70, shekara 80, ana ganin gashi ga kusan ane akan al'ada masa hangen gashi ga kabari, amma fa shi tunanin da yake yi, saura naira biliyan nawa zai tara, wani gida zai gina.
Gane? Wato gabaki ɗaya bai ma san cewa zai koma ga Allah. Maimakon ya tsaya ya fara lissafin kafin ya gamu da Allah, ɗan abin da ya rage mu, yaya zan gyara abubuwan da na yi a baya? Ga lokacin ya kusa, amma shi gani ke ma kamar yau aka haife shi, gani ke rayuwarsa ma yanzu ta fara. Rayuwa ta zo ƙarshe. Yanzu a Nigeria, life expectancy a lissafin World Bank duk bai kai shekara 50 ba. Haka yanzu dukkaninmu nan da muka fara shekara 50 muna extra time. Muna extra time. Amma sai ka ga mutum shekara 60, shekara 70, bai ma fara tunanin zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Gani yake kamar zai sake ƙara wani shekara 70. Ya ce to, ya ce fa baqiyatu umrul mu'min la qimata laha. Ai abin da ya rage a rayuwar mumini ba shi da kima, wato babu wani kuɗi, babu wani abin da za a baka mai tsada da ya kai tsadar wannan ɗan lokacin da ya rage maka kai amfani da shi kafin ka gamu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutumin da bai san darajar wannan ba, ya je ya salwantar da shi wannan abu da rayuwar wasu, maimakon ya nemi kusanci ga Allah, ya dinga neman wani abun duniya wanda yana fa tarawa, ya kusan ma mutuwa kenan ya bar shi. Duk abin da ya tara a shekarun suka rage masa ba zai taɓa cinye su ba, amma ba zai haƙura ba. Ya ce yustadraku biha ma fatata, a wannan ɗan ƙaramin lokacin, a wannan lokacin ake riskar abin da ya wuce, wa yuhya biha ma amata, kuma ake raya abin da ya mutu, abin da aka kashe. Faslun, rarrabewa. To an yi magana akan yaya komawa ga Allah islahan yake kasancewa. Sai ya ce to yaya kuma koma ga shi wafa'an? An zo na biyu kenan ko? Mun ce mun faɗa abubuwa guda uku, kuma kowane guda uku akwai abubuwa guda uku. Mun yi na farko. To a na biyu ya ce wa innama yastaqimu ruju'u ilayhi wafa'an bi thalathati ashiya. Shi ma komawa ga Allah wafa'an, cika alƙawari, shi ma yana samuwa da abubuwa guda uku. Bil khulasi min ladhati dhanbi, kuɓuta daga jin daɗin zunubi. Wa tarkil istihanati bi ahli al-ghaflati takhawufan alaihim ma'a ruja'i li nafsik, da barin kallon wulakanci ga waɗanda suke gafalallu, kana ji musu tsoron azaba tare da yi wa kanka kwaɗayin kuɓuta. Wa bil istiqsa'i fi ru'yati qillati al-khidma, da kuma wato isa, wato wajen duba isa matuƙa a wajen duba a cikin illolin hidima, illolin hidima ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayani ya ce wa idza safat lahu inabatu ila rabbih takhallasa min al-fikrati fi ladhati dhanbi. Idan har komawa ga ubangijinsa ya zama ya tsarkaka gaba ɗaya, to sai ya kuɓuta daga tunani a cikin jin daɗin zunubi. Wa ada makanaha alaman wa tawajjuhan li dhikrihi wal fikrati fihi. Makanin wannan sai ya zama jin ciwo da wato da raɗaɗi idan yayi tunanin wannan zunubin. Fama damat ladhatul fikri fihi mawjudatan fi qalbihi fa inabatuhu ghayru safiya. Idan dai har jin daɗin tunani a cikin zunubin nan yana cikin zuciyarsa, to komawarsa bata tabbata. To za ku tambaye ni menene bambanci tsakanin wannan magana da waccan? Waccan an ce mutum ya ji raɗaɗi idan ya yi tuntuɓe. Nan kuma an ce mutum ya kuɓuta daga jin daɗin zunubi. To misali zan baku. Yanzu mutum yana shan sigari. Yana shan sigari sai ya zo ya fahimci cewa shan sigari nan da yake yi yana ɓata masa huhu, yana sa masa kansa. Ko? Sai ya damu, ya ga ya cuci kansa, sai ya daina sha. Ai damuwa tana nan. Kullum ya tuno cewa ya sha sigari ya cuci huhunsa, yana da damuwa. Amma kuma In yana zaune, bayan ya bar shan tabar, sai wani ya kunna sigari, in ya ji kanshin sai ji daɗi, ya tuno. Ko ba haka ba? Gashi yana jin ciwon, an fahimta? Yana jin ciwon cewa ya cuci kansa, amma ko hayakin ta ji sai ji kamar shi ma ce da Allah bai. Sai ya ci kokawa da ransa. Duk wanda ke shan taba, ya baka labari irin wahalar da yake sha, ba abin da yake ba shi wahala ya ji kanshin ta. Ko ba haka ba? To haka zai ta ji. To in dai yana jin wannan daɗin tabar, to ba za a fidda rai ba cewa wata rana ba zai ce da Allah ba ne. Har sai ya kai ya daure, ya yi haƙuri, ya yi, sai wata rana sai ya ji in an zo an sha a gabansa baya son ba mutum. To lokacin ne za a ce ya fita. An gane ko? Zaka shi wancan yana nan mai islahi, ya saba wa Allah, ya tuna zunubin, yana jin zafin zunubi. Amma fa misali mace ce yake zina da ita, in ya ganta ta wuce, gashi ya tuba, sai ya tuno, sai ya sha'awa. Zai wala Allah zai iya hana kansa kuma ba zai aikata ba, amma wannan sha'awar, to in dai wannan sha'awar tana nan, ko kuma yana shan giya, sai ga ana shan giya sai tuno, ya ji daɗi, ba cewa aka ya sha ba, zuciyarsa na jansa tana cewa kai ka tuno giya ne da take, sai kuma ya dinga jan zuciyar shi ya hana ta. To amma ina ba bata cika ba, saboda wannan in dai wannan jin daɗin yana nan, to ba za a fidda rai ba cewa wata rana fa zai iya zuwa ya fada. Kuma abin da yake sa mutane suke komawa ke. An gane? Zaka ina ba in ta cika, sai ka zo ka kuɓuta daga wannan jin daɗin wannan zunubin, ka zo ba ma ka sha'awarsa. Saka wannan shine bambancin al-khulasu min ladhati dhanbi da kuma at-tawajjuh lil akhirati. Kuma mai yasa yasa wannan akan wafa'an? Saboda cika alkawari ne. Wancan ya ji zafi, in ya ji zafi kullum sai dinga aiki mai kyau. Wannan kuwa alkawari ya ɗauka ga Allah, ya ce ba zan koma. Ko alkawari ya ce ba zan koma ba. To cika alkawarin nan, in ana so mutum ya cika alkawarin nan, to sai fa ya zo ya daina sha'awar wani abu. Ina fata an fahimta. Wato shi yasa yasa a cikin wato ya saki ruju'u ilaihi wafa'an, ba islahan ba, ba islahan ba. Wajen cika alkawari, in ka zo ka yi alkawari ka ce wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu. Ahadin nan shine yi na yi, bari na bari. Idan ka zo kana sha'awar ka aikata, kana tuno saɓan nan, duk da ka tuba kuma kana jin zafin ka saba wa Allah, amma ka dinga ji, ka dinga tuno jin daɗin da kai sanda kake zunubi, to wannan zai zama maka mushkila a wajen cika alkawarin da kai cewa za ka koma. Sai ka yi ƙoƙari ka fitar da wannan jin daɗin da ke zuciyarka. An gane ko? Sai ce fa in kila, to idan ka tambaye ni ka ce da ni ayyul halaini a'la, halu man yajidu ladhata dhanbi fi qalbihi fa huwa yujahiduha lillahi wa yatrukuha min khawfihi wa mahabbatihi wa ijlalihi, aw halu man matat ladhata dhanbi fi qalbihi wa sara makanaha alaman wa tawajjuhan wa tuma'ninatan ila rabbih wa sukunan ilayhi wa ibtidadan bi hubbihi wa tanquman bi dhikrihi. Sai ka ce mun to halin waye yafi? Halin mutumin da a cikin zuciyarsa yake nan yana jin daɗin zunubin, amma yana yaƙar zuciyarsa saboda Allah, yana barin aikin nan, gashi yana sha'awar abin, amma ya bari saboda tsoron Allah da girman Allah. Ai wannan wato mutum ne mai daraja ko zuciyarsa na janka kana yaƙarta. Shi ko wannan, shi fa sha'awar ma ta mutu a zuciyarsa, kuma ya zama cewa in ma ya tuno abin bakin ciki yake yi da haushi, in ya ji warin sigarin nan ma sai ya ji baya son ta. Sai wato shi, wato ai shi ko wancan fa yana so, amma yana yaƙar zuciyarsa. Fa amma man wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa ila jannati ma'wa. Ya hana ransa abin da yake so. Wannan kuwa ransa, ran nasa ma baya so. To wanne ne yafi? Kila Halu hadha arfa'u wa akmal. Halin wannan wanda sha'awar ta mutu a zuciyarsa, daɗin zama ya fi ɗaukaka kuma ya fi cika. Wa gayatu sahibul mujahadati an yujahida nafsahu hatta yasila ila maqami hadha wa manzilati. Kuma gayar wanda yake mujahada da zuciyarsa, ai yaƙar zuciyarsa yake har sai ya iso muƙamin wannan wanda sha'awar ta mutu a zuciyarsa. Walakinahu talihi fil manzilati wal qurbi wa manutun bihi, amma yana nan yana bin sa a bayan sa yake. Wato shi wanda yake yaƙi da zuciyar nan, gayarsa abin da yake bari, wanda yake yaƙar zuciyarsa. Ina ba ku misali sigari, ba wai na ce sigari babban zunubi ba ne, amma ina ba ku dan na sa akwai masu shan sigari a nan kuma za su fahimta. Wato idan yana yaƙar zuciyar na tasa, ai abin da yasa yake yaƙar zuciyar, so yake kai inda baya sha'awa, ko akan hanya yake, gayarsa so yake zama kamar wancan wanda in ya ji warin tabar ma baya so. Saboda haka wancan shine a gaba. Sai in ka ce to, idan ka ce fa aina ajru mujahadati sahibin ladha wa tarkihi mahabbatan lillahi wa itharihi ridallahi ala hawahu. To ina ladan wannan wanda yake yaƙi da zuciyarsa, ya bar abin da yake so saboda Allah, ya fifita yardar Allah akan son zuciyarsa? Wa bi hadha kana an-naw'u al-insaniyyu afdalu min an-naw'i al-malaki inda ahli sunna. Kuma da wannan nau'in dan adam, da wannan kadarin nau'in dan adam ya fi nau'in mala'iku a wajen ahli sunna, saboda su ɗan adam ana jarrabar su da sha'awar zunubi kuma sai zuciyarsu su fasa. Mala'iku ko ba su ma da wannan sha'awar tun farko. Saka wannan ladan yake. Wa kanu khairul bariya, kuma su ne mafi alkhairin abin halitta. Wal mutma'innu hadha istaraha min hadhihi mujahada wa ufiya minha. Shi ko wanda yake ya nutsu, dama ba ma ya sha'awar zunubin, ai shi ya huta, shi bai wata wahala ba, an hutar da shi, an masa afuwa, ba bai sha'awar mace ma balle ya yi zuciyarsa, bai sha'awar giya balle ya sha, bai sha'awar ya caca balle ya yi zuciyarsa, bai sha'awar ya saba wa Allah balle ya yi zuciyarsa. Fa bainahuma min at-tafawuti ma baina darajati mu'afa wal mubtala. To ai sai zama wato ai in dai haka ne, ashe tsakanin su akwai bambanci na daraja tsakanin wanda ba a jarrabe shi ba da wanda aka jarraba, saboda duk wanda aka yi jarrabawa, ana wa ibtila'i, ai yana ba shi lada. Zaka ai kamata a ce wanda ba a jarrabe shi ba ya fi lada. Kila ga amsa: an-nafsu laha thalathatu ahwal. Ita rai tana da hali guda uku. Al'amru bil dhanbi, umarni da zunubi, shine hali na farko. Annabi Yusuf ya ce me? Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Yace ita rai tana yawan umarni da mummunan aiki, sai dai wanda Allah ya yi wa rahama. Sannan hali na biyu ya ce thumma lawmu alaihi wa nadamu minhu, shine zargi akan zunubin da nadama. Ranka ta sa ka saba wa Allah. Daga saban Allah sai me? Sai nadama da zargin ran nan, da zargin zuciya, da zargin shaidan da cewa kin jefa ni saban Allah, baki kyauta mun ba. Ana yakanta. Wannan shine mai yaƙi da zuciyarsa. Tana jansa, yana janta, tana faɗa ce faɗa. Shine Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya rantse da rai mai zargin kanta. Yace thumma tama'aninatu ila rabbiha wa iqbalu bi kulliyatiha alayhi. Sannan nutsuwa zuwa ubangijinta da fuskantarsa ga baki da jumlata ga baki ɗaya ta fuskanta zuwa Ubangiji subhanahu ta'ala. Wannan nutsuwar shine Allah ke cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. An yi wannan karatun ko? Wannan nan Zuciya ta sa su tana jan su zuwa sabon Allah. Waɗannan sun tuba, suna nadama, suna yaƙar zuciya, sun tsaya akan abin da Allah ya umarce su, sun bar abin da ya hana, suna yaƙarta tana nema ta jijjifa su. Waɗannan kuwa sun wuce. Shi yasa idan kuka ji auliya Ullahi sun ce ai bawa mai sabon Allah kaza kaza, kada ka karanta ka ɗauka wai shi wai zina yayi ko shan giya. Ba fa wannan yake ba, shi fa ya wuce wannan. Wa'annan mutanen idan ka ji mutum ya ce ya yi sako yana kuka, to wataƙila ya yi kallon talabijin na rabin awa. Ya zauna ya duba ya yi minti 30 baya zikirin Allah, yana kallon talabijin, shi a wajensa shi ne zunubi. Sai ya kuka. An gane? Wa'annan darajar su daban. Abin da suke cewa zunubi, mu wajenmu shi ne ƙarshen hasana. Ina karanta wani littafi na sufa wani cikin arif ya gida ya wuce, sai ya ce wannan gidan wane ne? Yana tambaya ya fara kuka kwana 40. Saboda na farko me yasa, menene zai sa ya tambayi gidan wane ne? Idan ya san gidan wane ne, da mai sanin wannan abin zai amfane shi a lahirarsa. Kuma ya ce wa Allah mai a ranar lahira da ya je yana son dan son tsegumi ya ga gida ya san gidan wane ne. Kwana 40 yana kuka. To mu kuwa ba gida ba ma da ke ake a ga waye a cikin gidan, me ake aikatawa a cikin gidan, me ake faɗa a cikin gidan. Ko ƙarshen ƙarshen leƙe, ƙarshen tambaya. A kasa kunne a ji me wane yake cewa ne. To shi fa cewa kawai gidan wannan, kawai gidan ya tambayi gidan wane ya gani. To sai kuma wa'annan mutane aka suke wannan darajar su. Kuma shi sa Allah yake cewa thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati. Haka mutane suke daraja daraja. Saka in ka taho daga zunubi ka ɗago, sai ka ɗago kan ka bar zunubin, kana zargin zuciyarka, kana dama, kana yakanta. Daga nan kuma ana tafiya ana tafiya sai Allah ya ɗaukaka ka zuwa inda ba ma ka. Sai kuma wanda Allah tun farko cikin fadar Allah ya yi musu tun farko ya fitar da su daga wannan kamar annabawa. Shi yasa Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, in ana tafsiri suratu Yusuf, in aka zo wala kad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, yakan ce wala kad hammat bihi walaula an ra'a burhana rabbihi la hamma biha. Ita Zulaikha ta yi nufin ta yi abinda ta aikata za ka tara Annabi Yusuf, amma Annabi Yusuf bai ma nufa ba. Shi wato baya kusa cewa shi ma ya nufin ya aikata ba dan ya ga burhanin, a'a, ba dan ya ga burhanin Ubangiji ba, da shi ma ya nufa, amma bai nufa ba. Kuma shi yasa shi Annabi Yusuf ya ce wa inna nafsa la ammaratun bisu'i illa man rahima, sai dai wanda Allah na Ubangiji na ya wa rahama. Saboda haka wannan tama'nina ita ce a'ala ahwaliha wa arfa'uha, ita ce mafi ɗaukaka a cikin halayen zuciya da mafi girma a ciki. Lokaci yayi, saboda haka in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu karasa wannan istiqama ta arruju ilai wafa'an, sannan kuma mu shiga istiqamar da take kan ruju ilaihi halan. A taƙaice kamar da aka faɗa, ina ba abu guda uku: komawa ga Allah ta hanyar kyautatawa, da komawa ga Allah cika alkawari, da komawa ga Allah akan hali. Sannan ita ruju'u ilaihi islahan tana wato samuwa da abubuwa guda uku, shine wato fita daga harkoki, da raɗaɗi akan tuntube, da riskar abin da ya fauci. Sannan mun shigo shi kuma wato koma ga Allah, cika alkawari, Shi kuma yana samuwa, muka fara da kuɓuta daga jin daɗin zunubi. Za mu ƙarasa wannan insha Allah, sannan mu zo kan barin wulaƙanta, kallon wulaƙanci ga waɗanda suke gafala, da kuma wato isa matuƙa a cikin duba zuwa illar cikin hidima. Wannan karatu, kamar yadda nake faɗa, ana yin sa saboda gyara zuciya da gyara aiki, saboda kowane mutum ya dinga dubawa wanda zai gyara tsakaninsa da ubangijinsa. Kuma na lura yara da na kun daina rubutu. Da da muna karatun nan ba ma yi da jama'a ana rubutu, saboda kun san ina tambaya. Ba wai karatun nan kamata ba ku dinga rubutawa, idan kun tafi ku je ku dinga dubawa don ku dinga tunawa. Idan ba haka ba kuma wata rana zan zo a cikin mutane na kira sunan mutum na tambaye shi, a san wanda ya gane karatu, wanda bai gane karatu. Amma yau na kula duk kowa ya ajiye takardarsa da biro, kun daina zuwa, sai dai ku zo ku ji. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu gane. Za mu tsaya a nan zuwa mako mai zuwa, insha Allah. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.